إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar kasa baicin Allah shi kadai bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, sa'an nan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne alfirqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah ka tabbatar da muka aqidan sunna, ya Allah ka ƙarfafa gwiwowi muka aqidan sunna, mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah ran da zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunnati wal jama'a. Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce qultu, ya ce ni nace ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, ya Rasulallah, ya kai ma'aikin Allah, ayyun nas ashaddu bala'a. Yace ya kai ma'aikin Allah, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayyun nas, tattaran mutane gaba ɗaya waɗanda suka yi imani da Allah tun daga annabawa har waɗanda suke binka ya kai manzo Allah, tambaya na ne shine ayyun nas ashaddu bala'a, ai bi ma'ana athqalun nas ibtila'an wa ashaddu masa'iba wa balaya. In an tara mutane, suwa Allah fi jarabta, suwa Ubangiji Allah subhanahu wataala ya fi aiko musu musibu da tashin hankali, suwa Ubangiji Allah subhanahu wataala yake girgizawa, suwa Ubangiji Allah subhanahu wataala yana da wahala ya bar su kwanta su tashi lafiya. Ayyun nas ashaddu bala'a, suwa jarabta ya fi tsanani a kansu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'ad bin Abi Waqqas dalilin da yawan ga tambaya shine sabon manzo Allah fa ga jarabtan Bilal ibn Rabah, ga na Zinnira, ga na Khabbab ibn al-Arat, ga na kaji mamakin Allah, ga Sumayya, ga Yasir da Ammar, da Sumayya da Yasir da Ammar gida guda. Sa'annan kuma bai Allah ga Abubakar Siddiq, Uthman ibn Affan ana saka shi cikin tabarma a nade shi, a rataya shi, a kunna wuta ana gasa shi kamar da ake gasa nama. Ga Abdurrahman ibn Auf, ga Mus'ab ibn Umair, ga Abu Salama, ga Ummu Salama. Sai Ammar da ya zaga ya gani, sai ga wayanda suka yi imani tun daga kan manzo Allah da kanshi. Kai manzo Allah ana iya bayan Allah yana sallah a ɗauko kayan cikin rakumi a dora ma manzo Allah. Da Sa'ad bin Abi Waqqas yayi nazari, sai ga tun daga kan manzo Allah har kanshi da duk wanda suka yi imani, wanga na da nashi, wanga na da nashi, wanga na da nashi, kamar yana da wahala su tashi ba jarabta. Sai ce to manzo Allah tambaya na ne ayyun nas ashaddu bala'a, suwa ne Ubangiji Allah subhanahu wataala a yake yawan musu jarabta ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzo Allah ce ya Sa'ad, al-anbiya, annabawa, annabawa.
Dalili kuwa, idza habba Allahu qauman ibtalahum, in Allah ya so mutane sanne ke aiko jarabta. In Allah na son ka, yana da wahala ya barka kare lafiya. Shi yasa in ka ji shuru, ka ji shuru, manzo Allah ce idza ahabba Allahu qauman, in Allah ya so mutane, ko kuma idza ahabba Allahu qauman, in Allah ya so wani mutum, to yana da wahala kaga Allah ya ƙyale shi, ibtalahum, insha Allah ya kuma masa jarabta. Shi Allah da kansa ya ce a asiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin kuna ganin cewa mutane na tunani, muminai na tunani za su yi imani da ni in ƙyale su haka nan? Allah ce wala karfatanna alladhina wa'anda wala karfatanna alladhina, musu Ubangiji Allah subhanahu wataala mun jarabci wa'anda suka zo gabaninku. Kaka Sa'ad yayi wanga tambaya, manzo Allah ce mai annabawa an fi jarabtan mu. Manzo Allah tun bai zo duniya ba jarabtan ya fara. Sannan Annabi Muhammad ya ce bayan annabawan nan al'amthal fal'amthal, sannan waɗanda yake suna bayan baya, bi ma'ana waɗanda suke zuwa bayan annabawa, bi ma'ana as-sadiqun as-salihun, masu gaskiya misali an bayi. Sannan manzo Allah ya ce fayubtala ar-rajul ala hasabi dinihi. Sannan she Ubangiji Allah subhanahu wataala yubtala ar-rajul, sai fara jarabtan ar-rajul mazaje daga cikin ku ala hasabi dinihi, wanda imaninsa ke da ƙarfi, aqidarsa ke da ƙarfi, ya yadda da Allah, ya yadda da manzo Allah, bai da girgiza, bai da wasanni, shi Allah ke jarabta, shi jarabtar shi yafi ƙarfi. Sannan a zo haka haka an kama jarabtan kenan, jarabtan na zuwa, jarabta bayan jarabta, jarabta bayan jarabta. Annabi Muhammad saboda sahabbai hankalinsu ya kwanta, ya ce Allah ya kama jarabta kenan, Allah ya kama jarabtan bayinsa kenan, har a wayi gari kaga mumini na tafiya duniya ba zunubai, domin jarabta yana kankaran zunubai ne. Kaka bayan Allah, Ubangiji Allah subhanahu wataala annabawa ya fi jarabta, bayin ƙwarai su Ubangiji Allah ya fi jarabta, su waɗanda suka yi imani da Allah, wanda suka siya ma Allah, wanda suka ce amanna, wanda suka ce mu yi imani, wanda suka ce qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, su Ubangiji Allah subhanahu wataala ya fi jarabta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana ya ce mu annabawa jarabta mu yafi na kowa. Wanga watan gada muke ciki ya ku bayan Allah, shahrullahi al-muharram, watan Ubangiji Allah al-muharram, wata ne wanda yake wani al'amari mai girma ya faru a ciki. Watan da muke cikin ga yau kwana 9, gobe kwana 10, yau kwana 9, gobe kwana 10, bi mana Muharram gobe yana da kwana 10. Me faru da Muharram ke da kwana 10? Nabiyullahi Musa, ba annabin Allah Annabi Musa. Ka san manzo Allah nan ya bayyana da aka ce suwa Ubangiji Allah ya fi jarabta, sai manzo Allah ya ce masa da Sa'd bin Abi Waqqas ya tambaya ya ce suwa Allah ya fi jarabta, sai ya ce al-anbiya. To mu gani Nabiyullahi Musa, ga ba annabin Allah Annabi Musa. Cikin wanga wata bayan Allah wani abu mai girma ya faru, amma mu je cikin rayuwar Annabi Musa. Shi Annabi Musa gabanin ma ya zo duniya, gabanin Annabi Musa ya zo duniya, she wani mai leken asiri ya ba Fir'auna labari cewa cikin Banu Isra'il akwai wani yaro da zai tashi. Wannan yaron nan ya Fir'aun, ina son ka gane sarautan kanga, in dai yaron an haife shi ya zo duniya ya girma, to ƙarshen sarautan kake. Wa ke son ya ga ƙarshen sarautarsa? Kuma ya tambaya ina yaron zai fito, aka ce min baini bani Isra'il, min abna'i bani Isra'il. To ce to inda cikin yaran bani Isra'il an haife shi ko ba haife shi ba? Aka ce ba haife shi ba. Ya ce to namiji ne ko mace? Aka ce namiji. Sai ce to a ƙyale mata, duk namiji da za yi nakuda a haife shi, Fir'auna ya zana law, ya sign bill, duk namijin da za a haife shi cikin banu Isra'ila a yanka shi, duk namiji a yanka shi. Mutum da yake nema fa ya ce eh, shi an yanke yanke sannan a same shi, shi sa a yanka. Ta haka Ubangiji Allah subhanahu wataala yana ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari, ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum. Sai Allah ce me? Yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum كان من المفسدين.
Allahu Akbar.
يذبح أبناءهم، يذبح أبناءهم. Allah ya kawo kalma na azzabh, azzabh, don ka gane abin da Fir'auna ya yi. Ya maida wani unguwa cikin unguwannin Banu Isra'ila mahauta. Ba shanu ake yankawa, ba raguna ake yankawa, yara ake yankawa. Yuzabbihu abna'ahum, da an kama shi a kawo haka ake yanka su, ana yanka su. Da an yanka shi a doki a ba wannan amma an yanka a doki a ba dangi, ka doki ko oho ba ka doki ba ko oho. Bai Allah kan haka wa ake nema? Annabi Musa ba annabin Allah. Ana haifar Annabi Musa cikin labari mai tsawon gaske bayan Allah, amma hankalinta ya tashi har aka zo gidan nan ta jefa shi cikin abin da ake gasa biredi. Daga nan ne ta kare ta je ta duba gashi nan Musa ma, domin da aka buga mata ƙofa tana neman, da aka buga mata ƙofa ta san ta haihu, yaron kuma na tare da ita yana kuka. Da ta ji ɗan gadin Fir'auna ne, maluman tarihi na ba mu labari suka ce ta jefa shi wurin ma bata san ta jefa shi, za ta ɓoye ɗanta, sai ta je ta ɓoye shi wurin gasa biredi kuma wuta na ciki. Sanda ta zo aka ce ina yaro, ba yaro, an ce muna an haihu a gidan nan babu. Ka ji mamakin Allah fa, Banu Isra'il ai miyagun mutane irin Banu Isra'il babu. Su kuma noke kwarmato ƴan wayansu dan Banu Isra'il shi zai kai labari kuma fa su aka sai. Domin Karuna da kake gani ga yana daga cikin manyan 'yan iskan Banu Isra'il, wanda yake kuma wazirin Annabi Musa ke, wazirin Fir'auna ke. Shi yana tare da Banu Isra'il amma yana cikin me? Yana cikin wuzara nawa? Fir'auna. Yana bin Fir'auna, yana tucar da al'ummansa. Shi yasa Allah ya kiyaye al'umman da matucinku na cikinku. Allah ya kiyaye kana tafiya da mutane kai matuci ne, matuci dan leke asiri. Kana nan alhalin kuwa ‘yancin suna saurara kai ka ba da labari a cutar da mutane. Irin waɗannan mutanen nan ya Allah ka shiryar da su.
Amin.
In ba masu shirya ba ne za mu yi addu'a kan mimbarin ga Allah ka tsine musu albarka.
Amin.
Yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Allah ya ce innahu kana minal mufsidin. In Allah ya ce mutum mabarnaci ne, lalle mabarnaci ne. Innahu kana minal mufsidin. Tana gamawa ta je ta ga yaronta. Wallahi in Allah na tare da kai kwanta kai kwana. Ta jefa yaro inda ta jefa shi nan da mutuwa ne, amma in Allah bai kashe ba wa wanda sai kashe. Ta duba ga Annabi Musa yana ciki yana wasannin shi, ta ɗauko shi ta ce yaron ga in zai kwana gidan ga ba zai zama alheri ba. Kan haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba yaima wa au'aina ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allahu Akbar.
Allah ce in kin ji tsoro ki jefa shi kan wannan tekun, fi alqihi fil yam, ki jefa shi kan wannan tekun. Wala takhafi, ni Allah ke gaya kake ji tsoro. Wala tahzani, kake bakin ciki. Wala takhafi wala tahzani, kake ji tsoro kake bakin ciki. Musu Allah za mu ya ce mata dubarin ga miki inna radduhu ilayk. Kin ga jaririn ga Musa Allah mun dawo da shi gida.
Allahu Akbar.
Waja'iluhu minal mursalin. Yace da umman Annabi Musa mun mai da shi ba annabi. Bayan da ta jefa shi, wa qalat li ukhtihi qussi فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. بقى الله تيا داول شبا. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Kai in ka yadda da Allah, Sai ya biya maka buƙata lokacin da ma baka yi tunanin biyan bukatan ya zo ba.
Allahu Akbar.
Bayan da ta jefa shi kan wannan teku ta ajiye shi, wa qalat li ukhtihi qussi, tace da uwa arwa Annabi Musa, ki bincike min labarin shi, ai tatabbu'ihi, ki tabi kina bincika kina ganin inda zai. Aka wayi gari fa, umma Annabi Musa da Allah subhanahu wataala ya ce ta dora shi kan wannan rafi ko kan wannan tekun nan, ta san dai Allah ya ce a dora shi, kuma Allah ya mata ilhami yaron Allah ya kiyaye shi. Abin da ya firgitar da ita ne da yaron zai bullo, she bullo gidan Fir'auna.
Wayyo Allah.
Ta ce a'a, wani irin magana kenan, yaron da Allah zai kiyaye shi kuma gidan Fir'auna, shi Allah haka zai ta yi, yan ta yi abubuwa, yana ɗaukan hankali, yana ɗaukan hankali, ya tada hankalinka, bum, shiga ga kwanci hankali ya zo.
Allahu Akbar.
Ana cikin haka bayan Allah, sai ga al'amari ya zo ya kai inda ya kai gidan Fir'auna. Aka kwankwasa da matan Fir'auna Asiya, Ubangiji Allah ya kara, Ubangiji Allah ya mata rahama, Allah ya kara mata rahama. Ina muku bayanin ga tana cikin gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Sai ga Asiya malam, aka ce uwar gida matan Fir'auna, ta ce lafiya, ta ce yariya, aka ce mata yaro muka sinci, an sinci yaro aka kawo shi, gashi na Annabi Musa kyakkyawan yaro, kyakkyawa. Da ta ɗauke shi, idon ta da idonsa da suka yi huɗu, she duniya ba ta jin soyayyen kuwa shi Annabi Musa.
Allahu Akbar.
Ba ta jin soyayyen kuwa shi wa shi Annabi Musa. Ta ji tana duban yaro, ta ce wanga yaro ga kwanciyar hankali, ga jin daɗi. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. Da yaron ya shigo gidan, ta zo da jaririn, tana dariya, tana dariya, labari ya kai ga Fir'auna an sinci yaro. Tana kawo yaron, Fir'auna ya bata rai. Wa qalat imra'atu fir'aun, ya bata rai fa, ya bata rai. Yana cewa na yaro, na yaro. Sai ta ce masa wa qalat imra'atu fir'aun qurratu aynin li walak. Ta ce haba, wanga yaro ƙarami, yanzu yaron gafa da ya zo gidan ga jin daɗi na ne da jin dadinka.
Na'am.
La taqtuluhu asa, na ga alaman kana son ka kashe shi, mijina, masoyina, kaka kashe shi. Asa an yanfa'ana, kaka kashe shi, ina fata akwai zato mai ƙarfi yaron ga babban amfani ne.
Allahu Akbar.
Aw nattakhidahu walada, ko kuma ya zama na da, lalle ko babban amfani ne, babban amfani ne, domin shi za a doke shi ai maganin kafiri.
Dole.
Babban amfani ne, ai magana haka yake zuwa. Asa an yanfa'ana, zai zama na amfani. Wani amfani? Wanga kafirin ga zai buge shi a tabbatar da allantakan Allah.
Allahu Akbar.
Maluma na ba mu labari suka ce da ta ce qurratu ainin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada wa hum la yash'urun. Da ta ce qurratu ainin li walak, bar shi mu ji daɗi da shi, yana guje-guje ya je baba ya koma umma, baba umma, ya bungular da ruwa, ya je ya kama wannan ya yi kaza. Da ya duba shi ya ce amma laki fa na'am, ya ce in kina son ki ji daɗi da shi ke kade mu mun fi ƙarfi, ni Fir'auna ba ni ciki. Akwai maluman da suka yi wani ijtihadi nan kaɗan, suka ce da Fir'auna lokacin da matan ta ce qurratu ainin li walak, wannan dai zama jin daɗi ne da kwanciyar hankali da babban ni'ima cikin rayuwarmu. Wallahi da wai suka ce wai da ta faɗi aka Fir'auna ya ce eh da ni ciki, da dalilin wani sha Allah ya shirye da shi. Amma ya ce a laki, amma laki ke da in kina cikin mu ba ruwanmu, ni dai da na kashe, amma tun da ke mata ku kenan, mu hankalinmu na aiki sosai, shi yasa ke ki ɗauke shi, mu ba ruwanmu.
Allahu Akbar.
To cikin labari bani Isra'il, Isra'iliyat, da wanda yake manzo Allah ya ce muna mu ce duk wanda ya fito daga Allah mun imani, wanda kuma bai fito daga Allah ba shi ma ba mun imani da shi ba. An ce wata ranar Fir'auna ya ce to yau dai bari wasa da yaro, cikin yau bari wasa da yaron, she Annabi Musa ya jage mun shi.
Dole.
Da ya ja gemu, she Fir'auna ya ji wanga jin gemun ba na yaro ba ne.
Allahu Akbar.
Ya ji lafiya, ba a taba taba shi jikin shi ya motsa kamar wannan ranar ba. Ashe somin tabi Fir'auna, somin tabi Annabi Musa ya ma Fir'auna. Ya ce ya mutu, yaron gana da wayo, yaron ga shi ne. Ta ce a'a ba shi ba ne, haka yara suke. Ya ce to a gwada, aka kawo dabino, aka kawo wuta. Annabi Musa dama akwai wayo. Zai bi dabino, mala'ika ya buge shi ya kai shi wurin wutan, ya doki garwashin wutan ya saka baki. Abin da ya sa Annabi Musa ya samu irin magana zai shaka ga ana la, yana faman yin magana kenan. Yana faman yin magana kenan. Shi yasa ya ce wala yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Kan haka ya samu ga matsala. A taƙaice cikin labari mai tsawo, labarin Annabi Musa mafi yawan mun ji wanga labaran. Annabi Musa ya girma har ya zo aka samu matsala tsakanin wani bani Isra'ila da wadan wani bakibite. Annabi Musa ya je rabawa, ashe Allah ya bashi ƙarfin mutane 10 shi kaɗai bai sani ba. Yana kai bari malam, kaga bari bari she kife bari, me shi ya ji kamar an dora mai dutse ne. Bari kawai bari, she me shi ya ji kamar an doki babban hamma ne, boom, da ya faɗi malam she je lahira.
Allahu Akbar.
Akwai masu ƙarfi, mafiya mai ƙarfi ma bai san kanshi ba. In ka ga mai rigima bai iya komi ba, amma mai ƙarfi ana iya shi kanshi bai san kanshi ba. Bari ya faɗi ya mutu. Shi sa Musa ba ya, Annabi Musa ba ya kashe shi da gangan ba ne. Aka zo ana nema Annabi Musa, Annabi Musa ya guje. Ya guje, ya tashi bacci wata rana, ya samu kanshi cikin wani hali, har ya zo ya yi aure, har ya dawo ana cikin tafiya sai ga wani wuta. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya je wannan wutan nan zai je kawo ma matan shi da yara wato garwashi da a samu tsanyi, domin lokacin nan ana cikin shita ne, winter. Yana kaiwa wurin nan shi ya ji Allah na kira, ya Musa, wa idh nada rabbuka Musa. Allah ya kira Annabi Musa, ya Musa, yayi haka yayi haka, ya ce inni ana rabbuka fakhla'na alayk innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Musa dai haka ya Allah ce bari kalle kalle, inni ana rabbuka, ni ne Allah nake kiranka. Fakhla'na alayk, na ga kan da kake sayan nan da takalmi ne, fita takalmin. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa, inda kake saye yanzu duniya ba sarkakakken wuri da ya kai wurin.
Allahu Akbar.
Kamar yana tambaya Allah, Allah kai ne? Allah ya ce eh. To Allah me na yi? Yace ba kai komi ba. Wa ana ikhtartuka, na zaɓe ka kai manzo. Abin da yasa na kira ka, na kira kai ne mai da kai manzo. Fastami' lima yuha, manzo wahayi ake masa, buɗe kunninka Ubangijinka zai magana da kai.
Allahu Akbar.
Ya Allah menene sako? Sai Allah ya ce masa innani ana Allah. Dawa da tauhidi ake farawa, dawa da akida ake farawa.
Allahu Akbar.
Kaga kiran Annabi Musa da Allah ya kira Annabi Musa, farkon magana da Allah zai ce masa bai inni ana Allah, ni ne Allah, la ilaha illa ana, ai la ahad yastahiqqu al-ibada sheni Allah, ba wanda ya cancanci a bautata mai sheni Allah. Kan haka innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri.
Allahu Akbar.
La ilaha illa ana, ba wanda ya cancanci a bautata, a kada shi da bauta, a mai bauta shi kade, illa ana, face ni Allah da na kira kanna. Kan aka ya Musa fa'budni, Fir'auna ba Allah ba ne, ka bautata min ni kade. Dama Annabi Musa bai taɓa bautan Fir'auna ba, kar tabbatar mai. Shi sa ya ibadallah, ya du'at, ya tullab al-ilm, duk inda ka samu kanka farkon da'awan da zaka yi shine ka tabbatar da allantakan Allah. Da manzo Allah ya aiki Mu'adh zuwa ƙasar Yaman, ya ce ya Mu'adh, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Zan aike ka zuwa ga Yahudu da Nasara, zan aike ka zuwa ga ahli alkitab. Abinda za ka gaya musu farko in ka kai wurin, ka tabbatar musu aqidan allantakan Allah, banda Allah ba wanda ya cancanci a bautata. Sannan kuma ka isan musu da manzanci na, sannan a biyo da sallah. Shi yasa al'umma ina son ku gane cikin al'amarin da'awa bai yiwa a fara ba da tauhidi ba.
Bai yiwa a fara ba da aqida ba. Shi yasa za ku kira malami ya fara muku wa'azi, in ba ku taba kiransa ba, ku sa mai maudu'in akida.
Allahu Akbar.
Ka kira shi a ce wai muna son ka zo ka muna bayanin zamantakewan aure. Mushrikai ga mushrikai na batun zamantakewan aure. In kaga za a batun zamantakewan aure, bi mana ana taba wa'ansu mata, ana taba wa'ansu maza, wa'ansu mata ba su jin daɗin zaman, wa'ansu maza ba su jin daɗin zaman. A zo a yi wa'azi yanda kowa zai gane hakkin danwan shi. In dai za a yi wa'azi saboda mutane an taba su, zaman aure ya yi kyau, to an taba Allah, a fara tabbatar da hakkin Allah.
Allahu Akbar.
Kun ga dawa akida, duk wanda ke so ya kare duniya lafiya ya samu mutunci, wallahi shi da dawa akida.
Na'am.
In ka je kana wani dogon surutayya, kana waɗansu dabaru ba da akida ba, shi Allah ya barka da wannan, ka gaji shi sai gumi. Allah ya mu baki ɗaya.
Amin.
Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiya. Yace ya kai Annabi Musa, innani ana Allah, ni ne Ubangijinka, Allahu Allah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka 'anha man la yu'minu biha fala yasuddannaka 'anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى.
Allahu Akbar.
Jefa sanda, ya jefa sanda, sai ga sanda ta juye macijiya, kumurci katuwar macijiya. Zai gudu, ya ce kaka gudu, dawo, ya dawo. Dauki sanda. Sanda ya ce eh, ɗauki sandan, ka ɗauke ta. Musa na kallo. Allah ta yi ɗauke ta, sanu'idu hasirata halula, ɗauke ta, ta dawo. Yana ɗaukar ta shi ta dawo sanda.
Allahu Akbar.
Shi Musa ya san yanzu al'amari yayi al'amari, hankalin shi fara kwanciya. Yace wadmum yadaka ila janahik takhruju baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra. Ɗauki hannu ka tura cikin aljaibi. Yace saka, ya saka, ya fitar da ya fitar malam hasken annun kai guntu ka duba. Sai ce to kaga wayannan guda biyun nan, linuriyaka min ayatina al-kubra, ayoyin mu wanga kadan kenan. To kaga al'amarin ga duka yana da ban mamaki, amma kuma akwai magana. Musa ya ji Allah ya magana da shi. Sanda ta juye macijiya, ta dawo ta juye sanda, ga kuma haske, kuma Allah da yari yanzu Annabi Musa na tunani wanga duka me zai faru, ya za a yi da wan me ke faruwa?
Na'am.
Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce masa idhhab ila fir'auna innahu tagha.
Allahu Akbar.
Duk abin da na maka ga fir'auna zaka koma wurin shi. Ce a fir'auna, a ce fir'auna, wurin fir'auna zaka. Innahu tagha, ya ke tahaddi. Ce wurin fir'auna. Ya ce rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun. Allah dalili na wani ya mutu, na guje, ina sauran su kashe ni. Allah ce a ai yanzu batu kai Musa yanzu taba ka ya kare, batun ka ji tsoro ya kare, koma zuwa ga fir'auna, ka je zuwa ga fir'auna. To wurin ne da ya gane za shi wurin fir'auna, kuma gidan ya tashi, ya ga ya san salon gidan da yadda tafiyan gidan yake, sai ya ce ma Allah subhanahu wataala na amince, na amince, kuma zan aikata, amma ya Allah ga addu'o'ina, ni ma ina da bukatu. Allah ce Musa menene bukatunka? Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akwai dan wana Waj'al li waziran min ahli wa Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira.
Allahu Akbar.
Yace ya Allah na je amma ina da bukatu.
Allahu Akbar.
Menene bukatu? Yace ishrah li sadri. Wanga addu'a ne mai muhimmanci ƙwarai. In ka yi shi duk wani kulli da damuwa bayan Allah, kana karatu ma wallahi ka iya ma abin da baka yi tunanin shi Allah maka ilhami sa.
Na'am.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Da'wa na da wahala, Allah ka sauke ni. Wahlul uqdatan min lisani. Ina magana amma ko wani kulli ina son Allah ka kwance min shi, saboda Fir'auna kai magana daidai ya ka kare, balantana akwai kulli. Sannan kuma ya Allah ina son ka bani wanda zai taimaka min cikin tafiya, waziri. Shehu Musa yayi sauri sauri ya ce wazirin kuma akwai dan wani Haruna bani shi.
Allahu Akbar.
Ya tambaya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Lokaci guda yannan inda ka tambaye Allah abu, kaka bar abin yayi yawa, kaka bar abin yayi yawa cikin idonka, ko nawa ne roki Allah bani kaza, an ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza, ka bani kaza, ina son $1 billion, ka bani gidaje kaza, ka bani mata kaza, ka bani kaza, ka bani roki. Kaka sai kai abin yayi yawa. Allah ya fi ƙarfin yayi yawa.
Allahu Akbar. Tabbas.
Ce bani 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 bani. Yana karewa shi Allah ce qad utita su'ulaka ya Musa.
Allahu Akbar.
Duk abin da ka tambaya an baka.
Dole.
Kai wanga nasara kai kenan kaji. Qad utita, bai ce kad ataituka ba. Kad utita su'ulaka ya Musa. Ashe nan ga sarakai suka nemo wannan. Sai sa sarakai ku bari, ba abin yin ku ba ne, na Allah ne.
Allah.
Irin sarki ce an baka, ba kai kai guntu ka ba wani abu. Allah ke cewa an baka. Allah ce Musa an baka. Su suka baka mu.
Allahu Akbar.
Ba a na baka wannan shikenan. Shaga Annabi Musa ya zama ba annabi. Ya je ya ma Haruna, Haruna ka da ya ce na dawo. Me ka zo? Yace ba zallan ni da kai Allah ya aike mu wurin Fir'auna. Ah! Kai dan wanka ya dawo ya ce maka kuma wurin Fir'auna. Yayi wannan gwajin na ya jefa sandan. Yayi kuma wadmum ya daka. She Haruna ya ce a lalle yanzu Musa ka zama wani abu daban. Fir'auna na ne yana buga ƙofa. Cikin buga ƙofar labari na dewa. An ce ya saya bakin ƙofar nan kwana 40. Ta wurin na gano abin da san kake neman politicians kake jimawa ke.
Sisi.
Baka ganin shi. Kada shi kuke yawo cikin unguwa da ya samu matsayi no shayin 1 week ka gan shi. Wasu suka ce cikin ma mubalaga, wasu suka ce yayi shekaru 40. Ta wanga duka Isra'iliyat ne wanda yake kasa ko wani maganan kasan da kaji kasan wannan kariya ne yayi yawa, shaida rage kadan. Yayi yawa. A taƙaice dai Ubangiji Allah bai muna wanga bayani ba, manzo Allah kuma bai yi wanga sharhin ba. An ce da ya buga shi dan aike ce wane ne kai? Ya ce Musa. Musa ya ce eh. Zai tafi ce a saya ka ce mai Musa rasulu rabbil alamin.
Allahu Akbar.
Musa ba dan gidan Fir'auna ba, Musa ya fita daga dan da Musa ne dan gidan Fir'auna, amma yanzu Musa rasulu rabbil alamin. Aka wayi gari malam labari ya kai wurin Fir'auna, Musa ya dawo fa wanted, amma ya dawo rasulu rabbil alamin. Yace a bare shigo. Da ya shigo ya taka ga sanda hannun shi. Malam kaga Annabi Musa yanzu an yi sutura, gashi ne yana tsaye. Fir'auna na kallon mamaki. Fir'auna na mamaki. Kun san mamakin da Fir'auna yayi? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Wane ne Musa? Rasulu rabbil alamin. Fir'auna na mamaki. Ce Musa kuma rasulu rabbil alamin. Mamakin da Fir'auna ke yi ne. Shi hankalin Fir'auna ya koma baya, yana kallon shi da aka sinto shi dan yaro kankani. Fir'auna na kallo lokacin da Asiya ke cewa qurratu ainin li walak. Fir'auna na kallo lokacin da yake girma, ya ci abincin shi, ya sha ruwan shi. Fir'auna na kallo ya sai mai riga, yana guje-guje, yana kallon shi, yana zuwa yana da. Fir'auna na kallon wannan duka baki ɗaya. Yaron da na sinci shekaran jiya, gashi yana sai gabana. Musa ya tutulo ido, sai wannan ba lafiya ba ne. Lalle ko ba lafiya ba ne, in an taba Allah ba lafiya.
Sam.
Duba, in an taba Allah, kowane babba ba babba ba ne.
Samma.
In kuka ji wani ya taba Allah, ko ya duwa, ko da 200 years yake da shi kasan Ghana ga, tunda an taba Allah to manyanci ya faɗi.
Allahu Akbar.
Domin ko shi in an taba shi, ai in aka taba babba hankali na tashi ko? To kai mahalicin ka ka taba. Fir'auna na kallo Annabi Musa. Ce Musa, ya ce eh ni ne Musa. Dama Allah ya ce masa fa'tiya fir'auna faqula inna rasulu rabbil alamin. Musa me ya kawo ka? Ya ce ni da Haruna mun zo ne, Allah ya aiko mu, Allah da ya halicci ni da kai ya aiko mu wurinka. Fadin wanga magana treason ne cikin Misra. Ka kira sunan wani Allah banda Fir'auna, ka cancan death sentence ne. Da ya ce masa inna faqula lahu faqula inna rasulu rabbil alamin. Abin da ya tada hankalin Fir'auna, an arsil ma'ana bani Isra'il. Allah ya aiko mu, mu manzanni ne, kai ba Allah ba ne, kuma ya ce mu gaya maka banu Isra'il da kake azabtar da sunna yau ya kare, sallama suka wani wuce.
To.
To shi Fir'auna ya ga kamar yanzu abin kamar rashin kunya na ciki. To ya kamata in mutum zai maka rashin kunya ka koma da shi asalin shi, ya gane wane ne shi.
Na'am.
Shi sa da ya tuna da lokacin da aka ɗauko shi kaza kaza, shi ce masa alam nurabbika fina walida wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Yace alam nurabbika fina walida, walid yaro kankani aka sinto kan ba don Asiya ba da kai yanzu ka zama nama. Asiya mata na shi yasa na ƙyale ka. Wala bista fina min umrika sinin, cinka da shanka da rayuwanka da komi baka san kuwa ba sheni. Sannan ka kare ka butulce min kafiri butulu. Kaji kafiri na ce wani kafiri. Shi Annabi Musa ya ce qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fafarartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman waj'alani min al-mursalin. Wato a give and taking, ya faɗi Annabi Musa ya faɗi, Annabi Musa ya faɗi, shi ma ya faɗi. Ƙarshe shi Fir'auna ya dan wayo kadan. Wayon da ya she ce qala wa ma rabbul alamin. To wane ne Ubangiji ya kuka? To inda wayo yayi wayo kenan. To kaga inda yan bid'a na tambayar menene hujjan ku? To shi yasa na ga muku nan ga Fir'auna ya fi yan bid'a albarka.
Dole. Wallahi.
Kaga Fir'auna ya ce ku kawo hujja ko?
Na'am.
To yanzu mun ce in an ga wani ba Allah ba, shi ku ce malam kawo hujja. Mun ce maulidi, shi ku ce kawo hujja, amma mun buga shege gi an wannan maganan wawaye ne.
Allahu Akbar.
In an faɗi abu bai maka ba, shi ka ce a kawo hujja kawai, ko ba haka ba? To Fir'auna kenan ka ji, Fir'auna na gwada maka karatu. Wa ma rabbul alamin. Sannan Nabi Musa yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani. Ƙarshe ne a taƙaice she Musa da yayi wannan, Annabi Musa yayi bayani ya kare, sai ya jefa sanda. Yana jefa sanda, fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nadirin. Da ya jefa sandan yayi kaza, she Musa, Fir'auna ya ce Musa, ashe da ka bar gidana ka koyi safi ne. To da kai Safin ga tunda zo da magana ya kare. Falanatiyannaka bi sihrin mithli faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa. Ce tunda ka ce kai dan safi ne, ba ni dan sa rana ba, kai ka sa rana. Na gwada maka waɗanda suka fi ka safi. Faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa. Qala maw'idukum yawm zina wa an yuhshara an-nasu duha.
Allahu Akbar.
Shikenan ma da aka sa rana, an ce ranar idi ne, an taru da ka'in da na'in. Kiftawa na wurin, banu Isra'il na wurin, ministoci na wurin, manya da yara, kowa na nan wurin nan. Malam shega Annabi Musa ya zo. Na Annabi Musa ya shigo wurin fakin nan, ya shigo fakin nan, ga Fir'auna ga zaune, ga Fir'auna da al'ummarsa, ga Annabi Musa kuma da Haruna suna tsaye, kowa na bayan Fir'auna. Shi sa in kana kan gaskiya kaka bar kowa ya baka tsoro.
Samma.
Mun gane ko? Ahlus sunna samarinmu kuna iya magana ya taso, in wasu wawaye biyu suka kama magana da jama'a sun bi shi, Ahlus sunna su bi. Wallahi kuna da wannan siffar ne, yana da ban takaici. Saboda wani na nan, wani na bayan abin, wani na bayan abin. A'a, ba wani na bayan abin, yana duba ina dalili yake, na hujja yake. Shekaran jiya ga gaba da Ahlus sunna sun zama almajiran Iran. Yanzu haka da an kira sunan Iran har ran wani ya bata.
Eh.
Yanzu haka da Iran ran wani ya bata. Amma an ce an ga wani Allah, an ga wani ya zama Allah, ba ta baka rai ba. Wanda ke so ya zama almajiri Iran, ta yi visa ma free ne, kai ka te. Ka je ka ta rayuwa wurin nan. Wayanda suka ci mutuncin Allah da manzon Allah da sahabbai. To mu dai muna gode ma Allah. Ba mu cikin wannan akidan nan.
Samma.
Sam. Wanda ya ce ma Nana Aisha mazinaciya, to Allah ya debe musu albarka.
Amin.
Duk wanda ke zagin Nana Aisha har ya ce bata mazinaci, Allah ka tsine mai albarka.
Amin.
Wanda ma ke bin bayan shi, shi ma Allah ka kara shi ciki.
Amin.
Shikenan malam, ga jama'a. Annabi Musa na saye, sannan ga masihirta kuma sun zo. Suka jefa sanduna, har aka fara cewa to yanzu wa zai jefa? Ya Musa, imma an tulqi wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Ya Musa, yanzu mu da kai wa zai jefa? Kai zaka jefa ko mu za mu jefa? Shan da Musa ya ce an jefa ma zan muku wa'azi. Kun ga wanga tantirin jahili ne. Fir'auna ga jahili ne, amma ku maluma ne.
Na'am.
Wanga Fir'auna tantirin jahili ne, amma kun ga maluma ne. Shi yasa wa'azi yana gare ku shi ne. Wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba. Tir, ku yi hankali, ihzaru, ka ku zo nan ku yi ma Allah kariya.
Allahu Akbar.
Fayus'itakum bi'azab. Azaba Allah ya shafe ku. Ku kuna da hankali, kuna da wayo, kun leka kun gani, domin me safi duka karatu ne, ya karanta ya gane. Fir'auna kuma jahili ne, an famfa shi ne dan ya dan ma dan baba dan baba dan baba dan baba har ya zo ya zama sarki. Amma ku kun gaji, kun yi karatu, kun san karya, kun san gaskiya. In ni masafi ne kun sani, in ni abin da na zo da shi ba safi ba ne kun sani, amma abin da zan gaya muku ne ku yi hankali, in ba ka shi Allah ya maganin ku nan ba da jimawa ba. An ce wanga magana ya rasa zuciyarsu. Suka ce Musa bar wannan, mu mu jefa ko kai mu jefa, kai ka jefa. Kai da suka jefa sandunan, she ka ga yanda sandunan suka juya macizai, sanduna na juyewa macizai, igiyoyi na juyewa macizai, suna haka. Fir'auna kuma na cewa yau ya gani, har Annabi Musa ya ji tsoro. Allah ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa ya ji tsoro. Allah ya ce qulna la takhaf, kaka ji tsoro Musa, jama'an ga duka da abin da ke faruwa kaka bar ya razana ka, kaka bari ya firgitar da kai. Dalili kuwa innaka antal a'la, yanzu yanzu kai zaka ci nasara.
Allahu Akbar. Insha Allah.
Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wa la yuflihu as-sahiru haythu ata.
Allahu Akbar.
Ce alqi ma fi yaminika, jefa abin da ke haka ke cikin hannunka na dama, talqafu ma sana'u, duk macizai da ka gani wurin 200,000 ga naka ta hade duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Innama sana'u kaidu sa'ir, wannan dabara ne na masu safi. Sannan ni wuri na Allah na fi ƙarfin wannan. Malam shan da Musa ya jefa nashi, kana jin tarararara, kana jin am am, ya hadiye su cikin minti ɗaya. Yana hadiye su malam. Shega wa'annan da Annabi Musa ya ce musu wailakum, La taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi'azab. Ga sunan suna sai malam suka ga abin da su taba gani ba. Kai da suka gama macijin Annabi Musa, shi suka ga nashin nan ba macijin roba ba ne, nashin nan authentic one ne. Ta wuri suka fara ganewa. Shi sa yanzu macijin Annabi Musa ya hadiye nasu, ba maciji wurin, dabara ya kare. Ga Annabi Musa na sai ya kuma kama bundin wannan sandan, yana kama shi ta dawo kuma ga tanan tana hannun sharika. Fir'auna kuma na zaune, macizai sun kare, masafa kuma ga sunan suna saye. To yanzu karya ta kare ko? Karya ta yi, karya ta kare, shikenan. Sai Allah ya ba mu manzo Allah labari. Kamar manzo Allah na so ya ji me ya faru, sai Allah ya ce da Annabi Muhammad wa ulqiya as-sa'aratu sajidin.
Sallallahu alaihi
Masafan fir'aunan nan shi suka fari suka sujada. Qalu amanna bi rabbil alamin. Da suka yi sujada, cikin sujada suna cewa amanna bi rabbil alamin, amanna bi rabbil alamin. An ce shi fir'auna ya ce ya fara haka, yana daga kafada, yana saman da shi ne. Suka ce rabbi Musa wa Harun.
Allahu Akbar.
Ba kai ba, ubangijin Annabi Musa da ubangijin wa annabi Harun. Wayan ga suka yi qalu amanna bi rabbil alamin nan, kan da yamma an kashe su duka, duka sun mutu. A taƙaice bayan Allah, jarabta bayan jarabta, kaga sun yi imani da awa da jarabta ya zo. In kai imani jarabta na zuwa. Shi sa kaka ce kai Ahlus sunna ne ka zauna lafiya. Shi sa ina ga muku, in ka ji shuru wallahi kana da matsala. Billahi na in ka ji shuru, ka je ka ga matanka shuru, ka leka ka ga yaranka shuru, jikinka shuru, wurin kuɗi shuru, kana chale, kana problem. Amma in ka ga wani wuri kana tashi da safe ka ji boom, ka ce to Allah ka yafe mini. Allah bai jarabta shi wanda yake so. Amma munan ga wanda Allah ke jarabta shi mun ce wanga masiyaci ne, je ka duba gidan shi. To Allah na girgiza shi ne saboda ya ji daɗin kwanciya gidan aljanna. To Allah ka sa jarabtan mu ya zama alheri gare mu.
Allahu Akbar. Amin.
Bayan Allah, cikin labari mai tsawo a taƙaice, wanga gwaje-gwajen ga duka da aka yi da mukabalan da aka yi ga duka yanda za a sallama banu Isra'il. A taƙaice da Fir'auna ya ji jiki ya sallama banu Isra'il. Bayan da ya sallama banu Isra'il, ko an ce ma bai sallama ba, ya sallama ban sallama ba, karya nike yi, na yadda ban yadda ba. Ƙarshe dai cikin dare Allah ya ce da Fir'auna, ya kaya da Annabi Musa wa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. A wannan na Annabi Lutu kenan. Yace fa asri bi ibadi laylan ko innakum muttaba'un. Yace kwashe su duka kai ku yi tafiyan dare, amma Fir'auna ya bi ku. Suka kai bakin ruwa, suka kai bakin teku, aka kwashe su duka cikin dare, suka kai ga su ga rafi. Da suka kai gindin wannan rafin, gari na wayewa, Fir'auna da mutanensa suka kalli ba kowa, banu Isra'ila kowa ya tafi, masu kwasan kashi, masu wanke-wanke, masu shara. Yanzu mulayon Misra ba kowa, kowa ya tafi. Suke kwashen kashi, suke fenti, su ne makanikai. Wayan ga su ‘yan baba ne kurum, ba su komai. To sai suka ga kamar lalle yanzu suka san darajarsu da kimansu. Fir'auna ya ce to wallahi sun dawo. Kan Fir'auna ya duba su wa'annan Annabi Musa da al'ummarsa sun kai bakin rafi. In ji Katada da ya kai kan wanga matsayin, ya ce auha Allahu tilka laila ilal bahar. Katada ya ce cikin dare kan Annabi Musa ya kai bakin rafin, auha Allahu tilka laila ilal bahar. Wannan tekun she Allah ya yi mahayi, ya mata wahayi, ya mata magana, ya yi magana da teku. Ya ce an idha darabaka Musa bi asa. Ya ce ya kai teku, Annabi Musa ya zo ya doki sanda ya taba wanga teku, duk abin da yake nema ni Allah ina son ka aikata mai. She tekun ya ce ma Allah an gama. Shi sa kan Annabi Musa ya kai bakin tekun, teku ya kwana da zuwan Annabi Musa.
Yana jiran zuwa annabi. In ji Katada, wanga Ibn Kathir ya kawo cikin tafsirinsa. Ke sa Annabi Musa na kai bakin teku yana kallo, kuma Allah ya ce da Annabi Musa hanyar da za a bi a tafi shine teku. Ya kai ga teku kuma ba, an kai bakin teku kuma ba jirgin ruwa. Kuma ga mutane over 200,000 ba jirgin ruwa. Shamun ya tambayi Annabi Musa, Annabi Musa na zambi ya ce nan, na Allah ya ce Musa ya ce nan, duk muminai suna tambaya na ya ce nan. Annabi Musa nan ya ce eh nan. To ya za ya ce Allah ya ce mu ana ciki na ya za ya za ya za ya za she suka ji wani motsi, suka ji hayaniya, suka juya Fir'auna da al'umma sana zuwa. Shine Allah ke ba mu labari. Walamma tara aljam'ani ko falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Sun juya ana nan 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 ba jirgin ruwa, sun haka kuma ga Fir'auna. She suna tambaya Musa inna lamudrakun. Musa an riske mu fa la taqata lana, mun kare namu. Annabi Musa da ya juya duba Fir'auna ya duba al'umma sai ya ce kalla, ya ce sam inna ma'iya rabbi sayahdi.
Allahu Akbar.
Ce kai Allah ya sani aiki ku ce wai wani gashi zo ya ce bai komi.
Insha Allah.
To ina ya ce nan mu je mana bai yi. Ina hanya ya ce nan mu tafi bai yi. Ibn Kathir ya kawo wani bayani a cikin tafsirinsa. Ya ce shai Annabi Musa ya ce ya man kana qabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal ka'inu qabla kulli shay ij'al lana makhraja. Ya ce ya man kana qabla kulli shay, ya kai wanda kake nan gabanin komai, sannan abu bai faruwa kome shai kai, sannan kai Allah alka'inu qabla kulli shay, kai kenan gabanin komai. Ya Allah ina rokonka yi muna mafita. Shi Allah ta ya Musa ya ce ya Allah ina saurara. Ya ce idrib bi asakal bahar, sandan kan nan ɗauki ka tiki teku. Yana bugun tekun. She annabi Allah ya ce ma Annabi Musa ka gaya ma tekun nan ya buɗe hanya daidai 12. Musa ya ce teku buɗe hanya daidai 12 da izinin Allah, kana jin tarara shaga hanya 12.
Allahu Akbar.
Ya ce na gaya muku inna ma iya rabbi sai ya hadiyo. Malam shaka fara tafiya, ana tafiya, ana tafiya. In ji Ubangiji Allah ya ce falamma asafuna taqamna minhum, shi ce fa aghraqnahum ajma'in, sai ce waja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Allah ce falamma asafuna aghdabuna wa askhatuna. Allah ce da Fir'auna ya husatar da mu, da Fir'auna ya husatar da mu, intaqamna, she na yi intikami da me agraqnahum ajma'in, nabar ya sha ruwa dukkan su baki ɗaya. Sai Allah ce faja'alnahum salafa, wani kira ya ce faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Qira'a faja'alnahum sulafan wa mathalan lil akhirin.
Allahu Akbar.
Allah ce na mai da su misali, na mai da su misali. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Annabi Musa da jama'arsa duka suka wuce. Shi ga Fir'auna kuma ya shigo tararara. Allah ce asafuna, ya husatar da musu Allah, aghdabuna wa askhatuna. Allah ce to teku na tambaya, to Fir'auna, Annabi Musa ya wuce, Fir'auna fa ya ce ya sha ruwan, ya sha ruwa sosai.
Dole.
Allah ce fa agraqnahum ajma'in. Annabi Musa da ya sallake ya juya ya ga Fir'auna, labari ya zo Fir'auna ya kare na shiga shi nan. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya halakar da me? Ya halakar da Fir'auna da al'ummansa, sannan kuma ya sirar da Annabi Musa da al'umma. Annabi Musa ya haka ya haka, ya duba, ya duba, ya calculate, ya calculate, shi ya dace wannan ranar nan Muharram na da kwana 10.
Allahu Akbar.
Shan Annabi Musa ya ce to ban da abin da zai ma Allah shi dai godiya. Fasamahu shukran lillah. Sha Annabi Musa yayi wannan azumin nan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ya zo Madina, ya zo iske ana wannan azumin nan, inji Abdullahi ibn Abbas.
Da manzo Allah ya zo iske ana wannan azumin, she tambaye Yahudu da Nasara, me yasa kuke wanga azumi ko Yahudu? Suka ce rana ne da Ubangiji Allah ya sirar da mu da Annabi Musa kakanninmu. Annabi Musa yi wannan azumi. Shi manzo Allah ya ce in dai bayanin Annabi Musa ne, ni na fi ku kusanci. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya azumci ranar Arafa. Bayan Allah, kun ga azumin ranar Arafa na wannan ranar nan da Annabi Musa ya sunnanta, har manzo Allah ya zo ya confirm nan, gobe kenan Muharram na da kwana 10. Kun ga gobe in Allah ya taimake ka kai azumin Muharram gobe, za a yafe maka zunuban shekara guda da ya wuce. Duk zunubin da kai za a yafe. Akwai wanda suka ce saga'ir ne dunal kaba'ir, malama sun yi tafsiri ta, amma ko saga'ir ne ai ka san ba lafiya ba ne. Za a yafe maka zunuban duka baki ɗaya. Sabai suka ce ya Rasulullah, yawmun tu'azzimuhu al-yahud, ranar Arafan na Yahudu suna girmama wannan ranar Ashura, Yahudu na girmama wannan ranar, sa'annan kuma suna azumi wannan ranar, ya za yi? Mazala ce eh mun yi, amma sabon shekara mun yi tara mun yi 10, lafiya don mu saba mai Yahudu da Nasara. Mazala ya ce in ishtu ila qabilin la asumanna ay al-yawm at-tasi', in na kai sabon shekara na yi tara in yi 10. Manzo Allah bai kai sabon shekara ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa ina sayen ga yau ne tara, gobe ne 10. Shi yasa Tasu'a da me da Ashura. In kai yau kai gobe alhamdulillah, in kuma kai gobe baka samu yau ba shi ma alhamdulillah. Akwai saɓani, ba azumi ranar Asabar, azumi ranar Asabar bai halatta ba. Akwai azumi, akwai hadisi da ya zo manzo Allah ya ce a kibe Asabar don girmama ranar Asabar, ayi azumi Asabar haramun ne. Ranar Asabar ka yau ga Asabar ga masha Allah zan yi azumi ranar Asabar haramun ne. Amma malumma suka ce in azumin ya dace na farilla ne ba ruwan shi da ranar Asabar. In azumin ya dace da irin ranar da azumin wani nafila na Annabi Dawud ya sumu yawman wa yuftiru yawman, kun san in kana azumi yau ka sha gobe dole ya dace da Asabar, shi ma me ba masala, jaiz in ji Ibn Uthaymin. Yace in kuma azumin ya so ya dace da ana neman a yi azumi ranar Arafa, kun gane ko ranar Arafa ba mu ke sa ranar Arafa ba, Allah ke sa Arafa ya dawo, she Arafa ya dace da ranar Asabar. Maluma suka ce kaka kalli Asabar, kalli Arafa. Bi ma'ana za ka azumci ranar mai azumin Arafa ne ba Asabar ba. Haka kuma ya dace da Ashura, ƙyale Asabar ka kalli me, ka kalli.